Dan wasa Junior Lokosa an ce yana kan hanyarsa ta
Na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ai yana ƙasar Bulgaria.
An ce ya tafi, an kira shi zai fara buga wasa.
Gaskiya ne, akwai kamar da wata hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta ba da sanarwa cewa Junior Lokosa ya tafi ƙasar Bulgaria, za a fara duba lafiyarsa ko ta ƙungiya da take son ta ɗauke shi koma can ya fara buga wasa.
Kar a fara zaizaye tanka tun ba a kai ga ƙarshe ba, ganin yana da
Yana da ƙwallo 18 kuma ana zango na biyu na gasar Premier ta Najeriya. Wannan wani abu ne da ke nuna cewar ƙwallon ƙafa kasuwa ce.
hajja ta sayarwa ce.
Pillars kuma ta buɗe hajata, idan Lukosa ya yi kasuwa sai a sai da shi wani zo ya zama Lukosan a Kano Pillars.
Wani ya zo ya zama Lukosan a Kano Pillars. Masu kallon mu cikin shirinmu na Sports Central, barkamu da sake saduwa a wannan makon cikin shirin namu da muke kawo muku shi a daidai wannan lokaci a duk makon Allah Ta'ala. Yau cikin shirin namu na wato Sports Central za ku ji kamar yadda muka saba kawo muku irin tsarabobin da muke kawo muku, kuma mukan fara ne dama a shirin namu na wato Sports Central da mabuɗin kunnuwa. Kafin nan muna tare da gwarzon naku Lirwani Idris Malika aiwa masu kallo da bin cikin wannan shirin sallama.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Sports Central da yake zuwa a wannan tasha ta Arewa 24.
To kamar yadda na riga na faɗa, shirin namu yakan fara ne da mabuɗin kunnuwa a kowane mako. Idan mabuɗin kunnuwan namu yake farawa da cewar ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Hamburg a Jamus ta faɗo da ƙasa daga rukunin farko na gasar wasan ƙwallon ƙafa na Bundesliga bayan shekaru 55. Karamar ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Nigerian Flying Eagles ta yi canjaras da ƙasar Gini ci 2-2 a wasan farko na neman zuwa gasar cin kofin Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 20. A wani al'amari na ci baya a harkar wasan ƙwallon hannu a Najeriya, ƙungiyar wasan ƙwallon hannu ta mata ba za ta kasance a ƙasar Congo ba a bana, inda za a gudanar da gasar wasan ƙwallon hannu ta cin kofin ƙasashen Afirka. Cibiyar horas da 'yan wasan ƙwallon ƙafa ita ce babban mataki ta samar da matasan 'yan ƙwallon ƙafa a kowace ƙasa. Haka abin yake a Turai, kuma ko arewacin Najeriya muna da Starlight Football Academy. Najeriya ta miƙa hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA jerin sunayen 'yan wasanta guda 30 na wucin gadi, wani mataki na farko na fitar da sunayen 'yan wasan da za su buga mata wasa a gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙasar Rasha. Waɗannan su ne labaranmu guda biyar na mabuɗin kunnuwa cikin shirinmu na Sports Central. Kamar da na riga na faɗa muku, muna tare da Malika. Malikawa,
Isho, barka da aiki.
mu tafi labarinmu na farko. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta wato Hamburg a Jamus ta faɗo ƙasa wanwar bayan wato shekaru 55.
Hamburg, na'am. Umar. Kwashe shekaru 55.
Ya ka kalli wannan faɗuwa ta wannan
Wato wani al'amari ne da ke nuna cewar an samu juyin juya hali a harkokin wasan ƙwallon ƙafa a ƙasashen duniya. 'Yan wasa da masu horar da 'yan wasa da kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hamburg ba su taɓa zaton za su tsinci kansu a wannan yanayi ba, sai gashi daga babban rukuni na ƙasar sun faɗo rukuni na biyu wanda
Ai an ce 'yan wasa 'yan kallon ba su haƙura ba, sun yi ta jefa-jefa sun shiga titi.
To ai ka san abubuwa ne da in suka zo ba shiri mutum zai riƙa jin abin kamar almara. Saboda haka suna ganin abin da ba a taɓa yi ba, kuma shi magoyin baya kullum murna yake so a ce yau na yi nasara, ƙungiyata ta yi nasara, kuma gashi yau za a yi ba su a manyan ƙungiyoyi da suke taka rawa a gasar Bundesliga.
Na ɗauka Bature sarkin haƙuri, aka ce duk abin da ya same shi zai ce ƙaddara, sai
Ba bature kaɗai ba, kusan abubuwan ya sauya a duniya, ba wanda zai so ana toya wainar ba tare da shi a cikin al'amarin ba.
a ce ba shi. To ya waina, ƙaramar ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta je Gini ci 2-2, ya kamata a ce sun riƙe cin nan guda biyu da suka yi.
A Gini Bissau ba shakka mu muka fara jefa ƙwallaye guda biyu, wato ina nufin Najeriya.
Aka yi sake.
Amma aka yi sake 'yan wasan ƙasar Gini Bissau suka zo suka farke waɗannan ƙwallaye guda biyu.
Wai shin da gaske saken aka yi?
Sake aka yi mana domin ga dukkan alamu ɗan Najeriya murna yake a wancan lokaci cewa mun kama hanya na samun tikitin zuwa gasar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya ta matasa da za a gudanar a jamhuriyar Nijar a shekara mai zuwa. Amma yanzu kaga sai sun zo Najeriya mun buga wasa da su a filin wasa na Kalaba da ke Cross River, sai mun samu nasara a kansu, za mu samu nasarar matsawa zuwa mataki na gaba da zai ƙara ba mu damar cewar muna sa ran zuwa jamhuriyar ta Nijar a wancan gasa.
An yi abin da aka yi. A wani al'amari na ci baya, ƙungiyar wasan ƙwallon hannu ta Najeriya mata ba za ta je Congo ba, idda za a gaza.
Gasar wasan ƙwallon hannu ta ƙasashen Afirka kenan ta mata.
Mene ya ɗaure ko kuma in ce ya kunce?
Aka samu wannan matsala. Shi mai wato shugaban hukumar wasan ƙwallon hannun na ƙasa Mr. Samuel Ocheho a bayani da yawa manema labarai cewa hukumar shirya wasan ƙwallon hannu ta ƙasashen Afirka ta yi wa Najeriya wannan hukunci ne saboda Najeriya bata samu dama a shekara ta 2016 ta halarci gasar wasan ƙwallon hannu ta mata ta Afirka da aka gudanar a ƙasar Angola ba. Saboda haka sai aka yi mana hukunci.
To ba rashin kyawun, ba rashin kyawun.
Matsala aka samu na Shugabanci shi ya zo a sabon shugaba, sannan ya zo ya tadda aikin da ba shi ya dora ba, aka samu wannan matsala, dole ya rungumi kaddara. Har ma ya ba da sanarwa to ya kamata duk mai ruwa da tsaki a wasan ƙwallon hannu yanzu a Najeriya a dawo a haɗa ƙarfi guri guda a samar da 'yan wasa tun daga tushe.
Cibiyar horar da 'yan wasan ƙwallon kafa aka ce ita ce wata mataki ko kuma rukuni na farko da akan samar da matasa 'yan wasan ƙwallon kafa.
'Yan wasa na.
Starlight Academy a Kano da ma sauran jihohi na arewacin Najeriya ana da irin waɗannan cibiyoyi. Ya ka kalli wannan a matsayin ka na
Wato wani ci gaba ne aka samu na cewar yanzu mutane sun yarda ƙwallon ƙafa sana'a ce. Saboda haka bari su fara buɗe wasu cibiyoyin koyar da dabarun wasan ƙwallon ƙafa yanda za su riƙa gina yara matasa masu tasowa. Saboda yi wasan ƙwallon ƙafa in baka fara shi tun daga tushe ba, in ka girma zai wahala ka koyi wasu dabarun ko kuma wasu sanin makamar da za ka zama ƙwararren ɗan wasa. Gashi an buɗe a Kano, gashi a Jos, gashi a Kaduna, gashi a Abuja. Saboda haka wannan yunkuri da aka na samar da Starlight Academy a Kano bisa jagorancin Marafa wani abu ne da ke nuna cewar arewacin Najeriya ya farka daga bacci da aka bar shi a baya.
Najeriya ta miƙa wa ƙungiyar ko kuma ce hukumar wasan ƙwallon kafa ta duniya FIFA sunayen 'yan wasa guda 30.
Hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya.
Za a tafi dai a je a yi na wucin gadi kafin a mai da su 23.
Watakila shi mai horar da 'yan wasa Ro da kuma abokin aikinsa Salisu Yusuf suna son a cikin 30 sauran wasannin sada zumunta da suka rage wa Najeriya, za ta buga da DR Congo, za ta buga da Ingila. To bari a nan gurin a ga cewa bakon waye ba zai iya ba.
Sai a cire bakwai.
Sai dai kar ka manta akwai ƙofa da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya za ta iya buɗewa, ko da bayan an fidda wancan bakon in wani abu ya taso za a iya cewa a sake yin waiwaye adon tafiya.
Waiwaye adon tafiya, in ji Hausawa. Waɗannan su ne wato rukunin labarunmu guda biyar na mabuɗin kunnuwa kamar da muka kawo muku shi ta cikin wannan shiri namu na Sports Central. Za mu dakata, idan mun dawo za mu ci gaba, a dakace mu. Masu mu, bar kamu da dawowa daga ɗan hutun da muka tafi na takaitaccen lokaci. Malka, me ke gare mu a ɓangaren mu na rahoto?
To abin da yake a cikin rahoton namu shine kai tsaye za mu kawo muku yadda ta kasance a wani sanin makamar aiki da kuma bita da aka shirya wa 'yan wasan kareti da suka fito daga jihohin Arewa, musamman shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda aka gudanar a rufaffen ɗakin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Kuma Maryam Muhammad ta kasance a gurin, ga rahoton da ta haɗa mana.
'Yan wasan karate na wasu jihohi na arewacin Najeriya sun haɗu a Kano domin ɗaukan horo da sanin makamar aiki. Wasan karate dai wani wasa ne wanda ya samo asali daga ƙasar Asiya, inda ya samu karɓuwa a arewacin Najeriya. Akwai 'yan garin Sokoto, Zamfara da kuma Plateau sai Kano. Don ganin yadda wannan wasa zai kasance, masu kallon mu ku biyo mu.
Na zo daga Abuja ne. Mun zo na kafin mu koya masu mutanenmu a wasa aka kira karate. Saboda karate nan akwai yana ba da benefit sosai. Gashi ana samu jiki ya yi sauƙi saboda kamar exercise ne. Shine mun zo yanzu za mu koya musu program na kata, kamar abin da ana yi kamar na rawa haka. Akwai kuma na kumite, inda ko ina kun je ka samu mutum da yana so yi maka duka, za ka yi defending da kanka.
Kasancewa wannan wasa ta karate wasa ce wadda tana da amfani ga al'ummarmu ƙwarai da gaske. Tun daga abin da ya shafi kariyar kai, kariyar lafiyar jiki, ainihin shiga wuraren da can da baka sani ba kuma ka san su, ɓangaren abin da ya shafi harkar wasanni, domin ƙulla zumunci tsakanin ainihin mu da waɗanda ba mu sani ba can farko. Irin wannan haɗuwa muhimmancinta yana da yawa, wanda ke daga ciki ina iya kawo ma wasu abubuwa daga ciki wanda ya shahi yanzu Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa da sauran jihohin nan namu na arewa maso yamma. Haɗa su wuri guda kamar an haɗa wani danƙon zumunci ne ɓangaren abin da shafi fuskar wannan karati.
Ainihin ƙwarewa kamar akan ƙwarewa da sanin makama na aiki. To wanda yake a alal haƙiƙa akan shirya wannan abu ko da yaushe a wasu garuruwan, wasu jihohi, wasu ƙasashe na duniya. To wannan lokacin mun nemi cewa a kawo mana shi saboda ainihin mutanenmu da suke nan arewaci. Alal haƙiƙa an bar mu a baya. Ba don komai ba saboda rashin taimako da muke samu a wurare da yawa haka ko daban-daban. Wanda inda a ce ana samun taimako daga inda suka kamata a samu, to da ina tsammanin wannan wasa da muke na karate, to alal haƙiƙa to da ya wuce duk yadda ake tunani.
Wannan karate abu ne wanda ke idan mutum ya mai da hankali a kan shi, to insha Allahu za ka ga ya kasance mutum mai ladabi, ba zai kasance marashin biyayya ba. Saboda karate yana ƙara koyar da ainihin mutanenmu ko kuma al'ummarmu wato tarbiyya ta yadda za ka girmama na gabanka, shi kuma in kana na ƙasa ka yi biyayya akan wanda a gaba gare ka.
Kirana na ƙarshe a nan gurin shine cewa ina so in miƙa matuƙar godiya ga a madadina da kuma ainihin dukkanin wani mai koyar da wannan wasa na karate a nan Kano State da ƙasa baki ɗaya. Ina so in miƙa kyakkyawan godiya ga su ainihin Arewa TV.
To masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance a rufaffen ɗakin wasa na Sani Abacha a birnin Kano, inda 'yan wasan karate suka samu damar ɗaukan horo da kuma gudanar da wasan. Ni Maryam Muhammad nake muku fatan sai kuma wani makon idan Allah ya nuna mana da rai da lafiya dan ganin da me za mu zo muku. Yusha'u Malikawa gare ku.
Masu kallon mu, kuna dai bin mu ne cikin shirinmu na Sport Central, kuma kun kalli yadda rahoton ya kasance idda Malama Maryam Muhammad ta yi tattaki har zuwa rufaffen ɗakin taro na birnin Kano da ta ɗauko mana yadda ta kasance akan irin bita da aka yi wa 'yan wasan karate wanda suka taru daga dukkanin saƙo da loko na arewacin Najeriya.
Musamman shiyar arewa maso yamma.
Musamman shiyar arewa maso yamma. Kuma muna tare da Malika kamar da tsarin shirin yake. Kuma a daidai wannan lokaci ina farin cikin sanar da ku cewar muna tare da wato babban ko kuma ce mai horar da 'yan wasa na ƙasa, wato Super Eagles coach Salisu Yusuf, wanda ya bakunce mu a cikin wannan shirin, kuma wanda dama Malika tun da daɗewa muke ta
Wanda ke zauracin ya zai zo ya kasance tare da mu ba.
To yau dai Allah ya kawo.
Ga goshi ga gabas.
Coach Salisu Yusuf, ne maka barka da shigowa shirinmu na Sport Central a wannan rana.
To, na gode.
Madalla coach, barka da zuwa.
Za mu dakata, idan mun dawo za mu ci gaba, a dakace mu. Coach, ana ta shirye-shirye wajen ganin an ba wa Najeriya kyakkyawan makoma ko kuma in ce bakunci a gasar wasan da za a yi na cin kofin duniya a 2018 ɗin nan bana kenan, nan da 'yan wata ko kuma 'yan wata ɗaya 'yan kwanaki da za a yi a ƙasar Rasha. Za ka iya yi mana bayani cikakke, shin ya abin yake a halin yanzu, saboda ku ne alhaku, ku kuke su ji me za a zo da shi.
'Yan Najeriya na jiran su ji me za
Da farko ina farin cikin wannan gayyata da kuka yi mun, saboda mu faɗakar da ko mu wayar da mutane shirye-shiryen da muke yi kan zuwa cin kofin duniya.
Wanda waɗansu za su ga gani a jaridu ko a yanar gizo da sauransu. Amma a yanzu abin da muke ciki, in ka lura yau sunaye 30, an fitar da sunaye 30 wanda za a fara horarwa. A ƙarshe za mu ɗauki mutum 23 ne daga ƙasar Austria zuwa Rasha. Kuma in ka duba akwai 'yan gida guda uku, masu tsaron gida biyu da wanda ya fi kowa cin ƙwallo a wasan rukuni-rukuni ake na ƙasa ɗan Kano Pillars wanda ake kira Junior Lakosa.
Na Premier na Najeriya.
Su ne 'yan gida su uku a ciki.
Mu kalli 'yan wasa guda 30 da Salisu Yusuf ya ce an ware na wurcin gadi. Bakwai kenan dole za su fita daga cikin wannan tawaga ko kuma wannan ƙungiya da za ta wakilci Najeriya a ƙasar Rasha.
Yayin da 23 za su ɗora.
Eh, bakwai za su fita, amma idan wani abu ya faru ko injury, ba fata ake ba, ko jin ciwo ko rashin lafiya, to dole ba za ka ɗauko wani daga wajen 30 ɗin ba, sai dai ka koma cikin bakwai nan ka ɗauko wani ya
Idan na fahimce ka, hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya ta yadda.
Ta yadda.
A cikin wannan 30 da aka bayar na wurcin gadi, bayan an bada 23 sai aka zo aka samu saɓani, ɗaya ko biyu sun samu larura da ba za su iya buga wasan ba. Za a sake koma cikin wancan bakon ko da an shiga ƙasar Rasha ne?
Eh, za a koma cikin bakwai na ɗauko ɗayan.
Amma dai kafin a fara gasa kenan.
Eh, saboda ko da ana cikin gasar ne. Ko da ana cikin gasar ne.
Saboda haka-
Saboda 23 ke da shi, kuma duka 23 kowa zai sa kaya in za a yi wasa. To ko 23 kowa zai iya buga. To in ƙungiyar kana da 22, kaga ai.
To za a tafi kenan da 30 zuwa ƙasar Rasha.
Da 33.
A'a, ba za ta A'a, ba za ta fi da 30 zuwa Rasha ba.
Mu duba al'amarin nan na Mu duba, coach, mu duba al'amarin nan na masu tsaron gida, kamar yadda ka ce an tafi da 'yan Najeriya da kuma masu bin harkar wasan ƙwallon ƙafa suna ta ganin baiken ku akan shin waye ne zai shiga
23 za ta fi da shi.
ragar
ragar Najeriya, saboda akwai matsala kamar yadda akasarin rahoto da ake ta yaɗa. Ya abin yake ne?
Eh, to ka san kowa da ke kallon ƙwallo. A ɗan kallo zai zo kallon ƙwallo fili, kamar jiya Kano Pillars sun yi wasa. Mutum akwai wanda in kai supporting Pillars ne zaka zo da abin da ka fara so kake so ka fara gani Pillars ci wasa. Sai kuma next one sai dan ƙwallon kawai da kake so ya buga.
Sai kuma ka ga bai.
To wani ma ko dan ƙwallon shi ya buga ba, ko an ci wasan za ga bai munna.
Saboda shi bai
saboda yana son dan ƙwallon shi ya buga. To mutane suna kallon wasa ta fanni da yawa, amma shi hakikanin wasa shine kawai duk wanda aka sa a matsayin da aka sa shi zai iya ba da gudunmawar da ake so a ci a zuwa ga nasara, saboda aikin mutum 11 ne, ba aikin mutum ɗaya ba ne. Kuma in ka duba mutane suna ta maganan gola gola, mun buga da waɗannan gololin ne. Sabon shigowa shine Zoho. Sabon shigowa shine Zoho. Mun buga waɗannan gololin ne a qualifying series, sabon kai qualify.
Wato aka samu tikiti.
To Aka samu tikiti. To me yasa lokacin ba a ce a ba su iya ba, yanzu ne kuma ba su iya ba? So mu a wajen mu kawai, a wajen mu su suka iya, su kuma muke aiki da su, mu su ma mu za dama su.
Da dama. Idan na fahimci Salisu, tsoron da 'yan Najeriya suke da shi, ku ba ku da wannan tsoron dangane da mai tsaron raga?
A'a, ai ba mu jin ba mu da wani tsoro akan Ba mu da wani tsoro akan Mai tsara, saboda mai tsara raga ba shi ɗaya zai ƙwallon ba.
Kowa a saka. mai tsaron raga.
In ba 'yan baya, in ba sauran sauran na gaban, nawa za a ci?
akwai.
Wani abin tambaya, Salisu Yusuf, shine fitar da 'yan wasa. Wasu na ganin yadda Allah ya albarkaci Najeriya, tana da mutane fiye da mutum miliyan 170, amma fitar da 'yan wasa guda 23 sai dinga zama ana kai ruwa rana. Ƙasar da take mutane 300,000 gare ta, ƙasar Iceland, kuma tana cikin rukunin da Najeriya ta buga wasa, ita ta ma miƙa jerin 'yan wasan ta ga hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya cewa ba mata san a ce ta ba da na wucin gadi. Me ke ja ake samu wannan jinkiri a Najeriya, ku daga ɓangaren kuma saurawa?
A'a, ai dama yawan mu shi ma matsala ne. Saboda yanzu in ka duba su ƙasar Iceland su nawa ne?
300 zuwa 500.
To cire mutum To nan ka ce mutum miliyan 190.
Cire mutum 24 ba zai Kuma 'yan ƙwallon ma da yawa.
Kuma 'yan ƙwallon ma da yawa. Yanzu akwai lokacin da je wani horarwa zan ce ko fahimtar yadda ake tafiyar Na je ƙasar Scotland, na je Edinburgh, na je Hearts FC.
sanin makamar aiki.
A technical director ɗinsu na club Da shi ne coach ɗin Scotland national team.
Na daraktan tsare-tsare. Na ƙasar.
Na ƙasar. Sai ce mun, ya ake muke haɗa 'yan ƙwallo da yake muna da 'yan ƙwallo duk a duniya, ya ake muke haɗa su zo su buga kamar team ɗaya kuma kuma har mu yi nasara?
kuma zaɓi,
Sai na ce haka muke yi kawai, saboda kawai haka da muke. Sai ce mun, amma shi yana ganin cewa shi lokacin da yake coach ɗin Scotland national team, 'Yan ƙwallo ƙasa biyu ke haɗa daga Ingila sai Scotland, amma da haka yana shan wahala kafin ya haɗa su.
Scotland.
Ma'ana dai dole a yaba muku idan tun da yawa.
Yawan da dole sai an kai.
Mu dubi al'amarin nan na wasannin sada zumunta da Najeriya ta buga. Guda biyar aka ce za a buga. An buga guda uku, an yi nasara a biyu, Sabiya ta doke kuwa ɗaya. Ya ka kalli wasannin?
Wasannin?
Kai sun maka haka daidai yayi koko akwai ɗan gyararraki da kuke ta ƙoƙarin?
Wasan da muka yi da muka ci Poland, in ka lura akwai kurakurai wanda da Poland sun ci amma ba su ci ba. Wasan da muka yi da Serbia, kaga lokacin da muka buga da Poland su ne na shida a duniya a rankin ɗin a
A tsayuwar jadawalin hukumar wasan ƙwallon
A tsarin jadawalin na FIFA.
yawa.
ƙafa ta duniya.
To muka zo muka buga da Serbia suka ci mu. Wasan gwaji wani lokaci an ci ka, akwai lokacin da yake zama cewa cin naka ma yana da fa'ida a ci kan.
Gyara ne.
Gyara ne, za ka fahimci abubuwa da yawa an ci ka. So za ka yi gyara kafin a je ainihin wasan da za a yi wanda ya fi wannan muhimmanci.
Na.
To don haka a wasan gwaji in an ci mu, ba mu so a ci mu, amma an ci mu to za mu ga kuskure ne.
A ɗauki gyara. To a gurguje, Malam Salisu Yusuf D Black, muna yi muku fatan alkhairi kuma a samu nasara, amma me saƙonka ga 'yan Najeriya, domin shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya Pinnick Amaji ya ce kofin Najeriya za ta ɗauko.
Eh.
Ku da za ku yi aikin, ya kuke kallon wannan ƙalubale?
Eh, mu saboda mu muke aikin kuma mu za mu kalli aiki inda aikin yake ne. Mu muna ganin muhimmancin abu shine mu fara fitowa a cikin wannan rukunin mu huɗu. Shine babban muhimmanci.
A ce mun doki Argentina, mun doki Iceland.
Muna ciki ba ko ba muhimmancin wasan ba wai Argentina, Iceland ko Asia duka kowane wasa maki uku ne. Da haka duk muhimmancin su ɗaya.
Duk muhimmancin sa.
Amma muhimmancin abu shine a ce mun fito daga ciki, muna ɗaya daga cikin guda biyu da suka fito.
A fito daga rukun.
Da haka daga nan komai faru ba matsala zai iya faruwa. Amma shine muhimmanci saboda ƙasar Argentina in ka lura babbar ƙasa ce a wasu a ƙwallon duniya. Suna da ɗan ƙwallon da yake yana ɗaya daga cikin fitaccen 'yan ƙwallo a duniya.
Ko ma kun buga ba shi wancan karon kun cinye su.
Kun buga kun cinye bashi.
An ce in ya shigo ba a san yadda za a abun nan ba.
Eh, dole ka bashi darajar shi ta matsayin da ya kai. Kaman Cristiano Ronaldo ne.
Wato shi Messi dole a kalla.
Eh, dole ka kalle shi, dole kuma ka bashi wannan muhimmancin cewa ya cika abin da ya cika saboda ya ta yi fiye da shekara 10 yana yi a sama.
Ko dai shi ma ya ɗan taɓa zuciyar Najeriya kenan.
Zuciyar Najeriya.
A kawai dai kawai saboda mun san abin da ya kamata mu yi ne. Ka gane? Mun san abin da ya kamata mu yi.
Amma Mikel Obi da tare suka fara ƙwallo, wataƙila zai riƙe mashi.
A'a, ai fannin kowa daban.
Kowa da ba.
Gurguje, me saƙon ka ga 'yan Najeriya?
Ya saƙon ga 'yan Najeriya shine su taya mu da fatan alheri da addu'a mu kai inda suke so mu kai.
Da kuma matsayin da ka ce a dai fito a hauro.
Eh, saboda in ka fito, ka san idan ka fito, in ka fito ƙarfin kirsasin 'yan wasan ka zai ƙara ƙarfi, za su ƙara yarda da abin da suke da shi.
Yana ƙara.
Da haka wasan gaba ba zai kai wannan wahala ba.
Masu kallon, yadda ta kasance kenan tare da tattaunawa mu da coach ko kuma ce babban mai horas da 'yan wasa na ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Super Eagles. Kamar yadda wato shirinmu na Sports Central a yau ya yi babban kamu muka samu shigowarsa inda muka tattauna da shi akan shirye-shiryen da ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Super Eagles take yi wajen tunkarar cin wasan gasar wasan cin kofin ƙwallon kafa na duniya tare da Malika. Kuma daidai wannan lokaci muke wa coach a Salama, Allah ya saka da alheri da ka samu shigowa.
Godiya. Coach, muna godiya.
Amin. Na gode.
Allah ya ba da sa'a.
Na gode.
To da haka muke sallama da ku mu ma cikin shirin namu na Sports Central na wannan rana. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku gan mu da wani bakon, wato idda za mu sake kawo muku wanda za mu tattauna da shi a daidai wannan lokacin da za mu zo. Amma kafin wannan makon bari mu bar ku da ɗanɗano.